To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Tattaunawa shine da ya saba gayyato muku masana da 'yan siyasa ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau zauren namu zai duba batun tasiri ko kuma alfanun jami'ar sufuri ga tattalin arziki a Najeriya. Za mu kalli alfanunta ga Najeriyar da 'yan Najeriya, musamman ɗalibai, da kuma gudumawar da za ta iya badawa wajen ƙarfafa tattalin arziki a daidai wannan lokaci. Domin tattaunawa ko akan wannan maudu'i mun gayyaci masanin tarihi kuma ɗan jarida, sannan kuma malami a tsangayar ilimin jarida ɗin na Jami'ar Jihar Nasarawa da ke Keffi, wato Farfesa Hussaini Tukur, wanda kuma na mance har yanzu mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Farfesa, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka ka dai.
To madalla.
Jama'a, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To Prof, ka ji maudu'in da za mu tattauna, kuma za mu iya cewa kaya ya tsinke a gindin kaba. A farko, me ake nufi da jami'ar sufuri? Watakila za mu so shimfiɗa mai ɗan abin nan yadda masu kallon mu za su fahimci ma mecece jami'ar sufuri ɗin, kuma an yi ta gabanin haka a Najeriya, wanda za mu ce wannan jami'ar sufuri wato tana nan a Daura ne a jihar Katsina. Ita ce ta farko ko kafin ita an yi wata? Za mu so shimfiɗa akan wannan kafin mu nausa cikin yaya makarantar take, me take iya yi, ta ina za ta taɓa tattalin arziki a Najeriya.
Wato na farko dai, ita in aka ce jami'a, ana nufin babban makaranta wanda ake nazari mai zurfi kuma ake samun ilimi mai zurfi na gudanar da ayyuka wanda suka danganci sufuri. To amma kafin in yi bayani akan jami'ar, ina so in jawo hankalinmu akan wato fannin sufuri da kuma mahimmancin sufuri a raya ƙasa da raya al'umma. Na farko, ita kanta duniyan nan inda za a ce ba harkar sufuri, to da tsayawa za ta yi cik.
In wani ba zai tashi daga nan ya je can ba, eh.
Wato duk lokacin da za a ce mutum ba zai motsa cikin sauƙi daga nan zuwa wani waje tare da amfani da wata na'ura ba, ko kuma a ce mutum ya hau kan jaki ko raƙumi ko sa, ko kuma ya tashi ya hau keke ko mota ko wani abu irin wannan makamancin wannan, ko jirgin sama ko jirgin ruwa ko kwale-kwale ko ma
In dai babu sufuri, to da ma ɗan adam ba zai iya rayuwa.
To saboda haka gaba ɗayan duniyar tattalin arzikinta yana motsawa ne tare da harkar sufuri. Idan babu sufuri, to komai zai tsaya.
to komai Gaskiya
To wannan shine muhimmancin sufuri.
To ita wannan jami'a za a iya
Shi sufurin ya kasu kashi-kashi a yanzu a duniya. Akwai fanni na sufuri wanda ƙere-ƙere ne kawai. Za a ƙirƙiro kekuna, motoci, ainihin jiragen sama, jiragen ƙasa, jiragen ruwa. Akwai kuma fanni na sufuri na kayayyaki da ake kawowa don tabbatar da sufurin ya yiwu. Sannan akwai harka ta gudanarwa, ya za a yi a tafiyar da airport, seaport, wato filin jirgin sama ko filayen jirgin sama, ko ya jiragen su riƙa tashi suna sauka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba tare da an yi karo. Haka jiragen ƙasa, haka jiragen ruwa, haka motoci. To shi wannan fanni a tattalin arzikin duniya, ina jin yana cin sama da kashi 25.
Shi sufuri kawai.
Sufuri kawai. To kaga kenan komai ya dogara gare shi. To idan aka duba kuma sai a ga ita jami'a da aka ce an kafa don ta kula da ilimi na sufuri, to sai a duba ta nan ma yana nuna maka mahimmancin wannan ilimin da kuma mahimmancin haɓaka wannan ilimin saboda a haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
To wannan shine abin da aka yi. A shekara ta 2022, gwamnatin tarayya ƙarƙashin ministan wato transport na wannan lokacin, wato Rotimi Amaechi, ya fara tunanin ya kamata a ce an yi wata jami'a ta sufuri. Ina jin a ƙarƙashin wannan sai ya ga cewa ya kamata a kafa a Daura. Shi sa aka kafa a 2023 ta fara aiki. To wannan aikin da ta fara shine na koyar da ɗalibai wanda za su ainihin ƙware ta wajen harkar sufuri. Wannan shine.
To amma a iya bincikenka, kamar akwai siyasa wajen ajiye jami'ar a Daura, kasancewar tsohon shugaban ƙasa na wancan lokaci ɗan jihar Katsina ne?
To mu ɗauka ma akwai siyasar. Shin ana buƙatar jami'ar ko ba a buƙata?
Ko ba a buƙatar.
Wannan ita ce babbar tambaya. In ana buƙata, ko a ina aka ajiye ta ba matsala. Amma kuma kowane mutum ai zai so a ce ya taimaka wa inda ya fito, wato asalinsa da mutanensa. Tunda wani da ya yi aiki a ƙarƙashin ka ya yi tunanin ya taimaka wa jiharka, za ka ce saboda Najeriya ce ana neman adalci wajen ajiye ainihin ayyuka, sai ka ce kai ba za a yi a jihar ku ba ko a garin ku? Ina jin baka yi kishin ƙasa ba kenan, kuma baka yi adalci.
To wannan ita ce jami'a ta farko a tarihin Najeriya?
Wato ba tarihin Najeriya ba, ita ce jami'a ta farko ta sufuri a Afirka. Ƙasashe 54 da muke da su a Afirka, ita wannan jami'a ita ce ta farko a Afirka.
Har irin waɗannan ƙasashen Masar da waɗanda muke
Suna da jami'o'i, amma a cikin jami'o'in ana koyan karatu Yawa, amma a ce jami'a sukutum wanda ba ta da wani abin da take sai harkar sufuri, ita ce kaɗai a Najeriya.
Yau wani ɓangare na amma jami'a gaba ɗaya, na gane.
Akwai su a duniya, kamar a Amerika suna da yawa. A China ina jin akwai wajen guda 17, kowane ɗayansu harkar sufurin ya sa a gaba. Kuma harkar sufurin akwai fannoni da dama, kowanne sun dogara da fannoninsu. Amma ita jami'ar, wato ita ta Dauran, muhimmin abu guda shine tana da fannoni na koyarwa, na ba da ilimi da horo a harkar sufuri guda 14.
14.
Eh, da farawarta. Kuma a cikin jadawalinta da na duba, na ga za su iya, sun shirya cikin 'yan shekaru za su samu a wato fannonin koyarwa guda 21, dukkansu sun shafi harkar sufuri. Alal misali, akwai fannin wato ƙere-ƙere da kuma ilimin kimiyya na shi kanshi, misali rail, wato hanyar dogo kawai shi kadai.
Oh, na layin Oh, to.
Suna da wani fanni wanda kawai duk wani harkar sufuri yadda ake gudanar da shi, fanni ne guda wanda yake za a koyar da ilimi a nan. Sannan akwai na jiragen sama wanda ake kira aviation management.
Aviation.
Sannan kuma akwai port management.
Shi kuma na ruwa.
Na ruwa, ba wai jiragen ba, yadda za a gudanar da tashoshin ruwa. Sannan kuma akwai wani ɓangare wanda yake ana koyar da yadda za a gudanar da harkokin tashar a jirgin ƙasa. Sannan ban da wannan, akwai wani abu da ake kira maritime management. Shine yadda za ka tafiyar da harkokin jiragen ruwa da kasuwanci a kan ruwa da sauransu, zirga-zirga abin da nake nufi, a ko'ina a duniya. To wannan wani ɓangare ne shi ma ana yi. Akwai abin da muke da shi a yanzu wanda ake kira dry port. Dry port shine tashar jirgin ruwan da ke Ta tudu.
Ta tudu.
Ka kawo maka kaya daga wata uwa duniya a sauke a Lagos ko a Cotonou ko a wani waje, ba za a buɗe ba sai an zo misali wani wuri.
Wannan gurin,
Kamar misali muna da shi a Kaduna, akwai a Kano, akwai wasu wurare. To kuma a duniya ta haɓaka, a ƙasashe da dama yanzu wannan dry port ɗin. To kuma su kansu akwai wannan fanni na ya za a yi a tafiyar da wannan harkar. Shi ma fanni ne da ake koyarwa. Akwai wato wani abu guda wanda yake yana da mahimmanci ga masana'antu ga kuma mutane, wato abin da Bature yake kira supply chain management and logistics. Da wannan na ɓangaren wato harkar sufuri, ya danganci jirgin sama, ya danganci na motoci, ya danganci wato harkar jiragen ruwa. To ya za a yi ku riƙa kawo kayayyaki da ake buƙata? Ya za a yi a sarrafa wato tsari da za a nemi wa'annan bukatun?
To ana koyar da wannan. Alal misali, kamar masana'anta yau, in ka buɗe masana'anta na yin siminti, da zaran ka kunna injin ana yi aiki, za ka iya aiki 24 hours. To idan ba kayan aikin, ya za ka yi ka aiki?
Dole a tsaya.
To wasu kayayyakin aikin ana saye ne wata 3, wata 4, wata 6
kafin a buƙaci
Saboda dole in aka zo za a aiki, kar a ce babu kaza a store. In abin kunshewa ne, in sinadari ne, in waye. To wannan akwai wannan ɓangaren koyar da ilimin, amma ya shafi harkar sufuri ne kawai. To wannan shine a taƙaice irin kwasa-kwasan da
To kuma kowanne ɓangare da ka taɓo tsangaya ce za a ce mai zaman kanta, kamar a ce faculty?
Eh, suna da wato faculty, tsangaya guda uku. Amma akwai a tsangayoyin nan guda uku a yanzu kwasa-kwasai 14 ne ake koyarwa.
To na gane.
Wata tsangayar yanzu aka fara guda ɗaya ne. Wata tsangayar ina jin guda uku ne, wata tsangayar biyar. Duka din aka haɗa sun kai 14 a halin yanzu.
To wannan kamar jami'ar za ta kula da yanayin yadda musamman ma wajen samun gurbin karatu na ɗalibai zai game ƙasa, watakila har ma da waɗansu ƙasashen Afirka zuwa wannan jami'a, tunda a bisa shimfiɗar kama ka nuna ita ce ta farko a nahiyar Afirka ɗin.
Ƙwarai da gaske. Wato shi irin wannan ilimin ba wai a Najeriya ake buƙatarsa ba. Ana buƙatarsa ne a ƙasashe da dama. Yanzu kamar a ƙasar Turai akwai jami'o'i da dama wanda aikinsu kenan. Akwai wata ƙasa ma kamar Ukraine wanda ake yaƙi yanzu, tana da jami'a wadda ake kira Ukraine National Transport University. Kaga kenan ƙasa ce ƙarama, bata kai Najeriya ba, amma kaga to ina jin kashi 60 na ɗaliban da ke zuwa nan jami'an ba 'yan ƙasar Ukraine ba ne.
Oh, kashi 60
Daga uwa duniya suke zuwa. Saboda haka kaga ita duniyar nan ƙwarewa ce ke tafiyar da ita. Idan kana da ilimi na musamman, ko kana koyar da ilimi na musamman, ko kana bincike na musamman, Ko ina za a biyo ka.
za a iya biyo ilimin.
Me yasa muke tashi daga nan mu je Turai? Ai saboda akwai fannonin da bamu ƙware ba, su suka ƙware. Saboda haka sai mu je can mu nemo wannan ilimin mu dawo. To ita wannan jami'ar ina kyauta zato in dai aka tafiyar da ita yadda aka tsara ta, to ina jin za ta wato jawo hankulan ƙasashe da dama, ya zamana ana zuwa ana samun ilimi a nan wanda zai haka tattalin arzikin Katsina da wato Daura da Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya.
To akwai wani abu da shi ma ya kawo muhawara a shekarun da kusan za a ce ake jajibarin kafa jami'ar, ko ma shekarar da aka kafa ta, cewa ta yaya ma'aikatu biyu na ilimi da kuma na sufuri za su kula da harkar makarantar, kamar yadda aka saba samun cin karo tsakanin waɗansu jami'ai hatta na tsaro za a ga ana wannan, ba zai kawo wata matsala ba?
Wannan irin wayannan abubuwan ba wai kawai a Najeriya ake samu ba. Tsari ne na tafiyar da gwamnatoci da kuma al'amuran jama'a ana samu. Shi yasa a cikin ilimin gudanarwa akwai abin da ake kira intergovernmental relation. Akwai kuma wani fanni da ma ake koyar da ilimi na yadda za a haɗa, za a tafiyar da haɗaka tsakanin ma'aikatan gwamnati wajen tafiyar da ayyuka. A Najeriya muna da jami'o'i guda uku wanda yake aikinsu sun ƙware ne a koyar da ilimi wanda ya shafi harkar noma. Muna da ɗaya a Makurdi, muna da ɗaya a Abeokuta, muna da ɗaya a Umudike nan ƙasar Inyamurai. Ana kiransu University of Agriculture. To gwamnatin tarayya ce ke da su duka uku, amma a ƙarƙashin ainihin ma'aikatar abin nan aikin gona suke. To amma duk da haka, wato akwai hukuma wanda ake kira National Universities Commission. Ko ita ce take da ikon ta ba da takarda dacewa na kafa jami'a.
na kafa
Ko da gwamnatin tarayya za ta je majalisa ta ba da doka a kafa jami'a, to sai su kuma sun zo sun amince da irin tsare-tsarenka da irin abubuwan da za ka gudanar a jami'ar, sun yarda da ilimin da za ka bayar ya kai darajar abin da za ka bayar. In suka amince shine za ka iya zama jami'a. Domin ba su amince ba, ko da mutum ya yi karatu a nan, ba su amince da takardar ba, amince wannan ba abu ne, ba matsala ba ce. Ita jami'ar tana ƙarƙashin ma'aikatar ta Dauran, tana ƙarƙashin ma'aikatar sufuri. Akwai kuma ma'aikatar ilimi. Ma'aikatar ilimi ita ce mai ba da wato tsari Abin da ake kira policy direction, take ba da ainihin ƙa'idodi na tafiyar da abu, wato na ƙasa.
Tun da jami'a ce, dole ilimi harkar
To ilimi sun shigo cikin ilimi. Saboda haka irin wayannan kowa yana da wato gudunmawa da zai bayar. Ba wai za a ta samun cin karo da ainihin abubuwan ba ne. Wato tsari ne wanda dole ne sai an haɗa kai da fannonin da dama sannan a tafiyar da harkokin
Kafin mu kalli ita jami'ar a dunkule wajen gudumawa ta ga tattalin arziki, mu fara kallon yadda aka raba wannan fanni na sufuri har gida biyu ko uku. Za mu iya cewa ɓangaren sufuri aka ce blue economy, aka zo aka ce sufuri wanda ya shafi layin dogo, aka zo aka ce aviation. Wannan kamar a Najeriya kawai ake yin haka ko kuwa?
A ba Najeriya ba ne. Idan ka ce blue economy, wannan wani ɓangare ne da dama wanda yanzu ne aka fara farfar. Blue economy ana nufin tattalin arziki wanda ya shafi harkar ruwa.
Ruwa kawai.
Ruwa kawai. Ruwan nan ba wai ainihin wani kogi da ya bi ta wani waje ba, a'a, ana maganan teku, irin arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa a teku, jiragen ruwa ne, a kifi ne, ma'adinai ne, domin ma'adinan ma da suke ƙarƙashin ruwa ai sun fi na tudu yawa. Dabbobin da ke ruwa sun fi na tudu yawa. Arzikin da ke ƙarƙashin ruwa, su lu'ulu'u, Su zinari, man fetur.
Ruwa ya fi na tudu.
To ai abu
Ana ma cewa ruwan kansa ma ya fi tudun ma.
Ai ruwan kashi 79 ne Ya kewaye duniya.
yawa Yawa, 70.
Ita duniyar ita kanta kashi 21 ne ƙasa tsandauri. Saboda haka kaga arzikin da ke can, Allah ne kaɗai ya san iyakansa. Ko kwanan nan ana gano abubuwan da ba a taɓa zama an yi tunanin cewa dukiya ce tana ƙarƙashin ruwa ba. Saboda haka shi yasa a yanzu, wato kamar yadda aka mallaki Afirka, Turawa suka mallaki Afirka, suka mai da mu bayi, suka mai da mu ƙasashe da aka ji an ce renon Faransa, renon Ingila, renon Italiya, renon kaza. To haka yanzu aka koma ake ƙoƙarin wannan ƙasa ta je ta samu wani ɓangare a teku ta ce wannan nata ne, saboda tattalin arzikin da ke ciki. Wasu je su samu wani ɗan dauri a can, irin can wajen kankara, irin Antarctica da wannan, su ce ai nasu ne.
Tsibiri haka ko.
To yanzu haka ake ciki saboda gano tattalin arziki. To wannan shi blue economy abin da ya shafa kenan. Amma ɓangaren sufurin sama, jirgin sama, da sufurin wato jirgin ƙasa dogo, da kuma na motoci, wato ci gaba ne ya kawo cewa al'amuran suna ta faɗaɗa, suna ta faɗaɗa, har sun yi nisan da ba za a iya abin nan nasu waje ɗaya ba.
Ya kamata
Alal misali ne, kamar a yanzu, a da idan ka je jami'a za ka yi karatu na aikin jarida, ai karatun aikin jarida za a koya ma ne abu guda, aikin jarida. Za a koya ma yadda ake talla, ko za a koya ma yadda ake hulɗa da mutane, irin public relation. Za a koya maka marketing, za a koya ma abubuwa da yadda ake aiki a talabijin, yadda ake a jarida da sauransu, ko? To amma yanzu duk an rarraba su. Ka je jami'a za ka broadcasting daban, television broadcasting daban, radio broadcasting print daban, marketing daban, kaza daban.
daban, Yanzu ga online ma duka.
To ga online, ga desktop publication, ga to ci gaba ne yake kawo ake rarraba, ba wai don ana so a rarraba ba ne. Ya fi ƙarfin a ce mutum ya zo a koya masa ɗaya daga cikin fannonin a shekara 4 ma ya ƙware. Saboda haka dole a rarraba su, kowanne a ba shi haƙƙinsa, yadda idan aka ce mutum ya ƙware a nan, to tabbas ƙwararre ne.
Na'am. To mu kalli yadda tunda wannan jami'a ta haɗe waɗannan rukunan sufuri duka da ka ambata, na ruwa da na tudu har ma na sararin samaniya. So, ina fa'ida ko kuma alfanun, mu kalli yadda wato a kacokam ita jami'ar za ta tallafa wa tattalin arziki wajen samar da ɗalibai ne da yawa da za su shiga kowane lungu da sako, don na ji ma ana magana cewa ɗalibi idan ya fara karatu kan ya gama ma yana da aikin yi, balle kuma bayan ya kammala.
Shi ma yana da.
Haka ne a wasu jami'o'in da suka ƙware. Yanzu kamar akwai jami'o'in da suka ƙware wajen koyar ma mutane tuƙin jirgin sama. Akwai su irin su Kuwait, akwai su a ƙasashen Larabawa.
Amma Najeriya ta sha tura ɗalibai don su.
To abin da ke faruwa shine dama akwai kamfanonin da suke jiran ƙwararru a nan, dama ba su da shi. In ka duba kasuwa babu. To akan ba da cigiya ne. Sai a ajiye. Saboda haka kana shigowa ka san cewa kana gama sai dai aikin da ka zaɓa. Kuma ai dattijai na da wanda suka yi ritaya, wasu su ma Allah ya musu wafati, ai sun sha gaya mana cewa a lokacin da suka yi karatu suna fitowa za su samu aiki uku, huɗu, sai wanda suka zaɓa. To kowane fanni akwai lokacinsa. Wannan fannin kusan lokacinsa ne. Amma abin da yake muhimmi shine jami'a ko makaranta ko a ina take, ƙwarewarta shine ke sa ɗalibai daga ko'ina a duniya su zo su nemi ilimi. Yanzu bari in baka misali. Ai na san ka yi tafiye-tafiye a duniya.
Kaɗan.
Ka shiga wato filayen jiragen sama da dama.
Sosai, ƙwarai.
Za ka iya kwatanta su da yadda ka ga na Afirka?
Gaskiya ba ma haɗi.
Wajen tarba, wajen tafiyar da
To ai harta akwai jiragen da ko Afirka ma ba su sauka saboda.
To kaga abin da ya kawo ilimi ne da ƙwarewa ya sa aka samu wasu ƙwararru suke wannan tsarin. To bari kuma in baka wani misali. Yanzu kana zuwa Jabi ai, tasha ga Jabi Garage.
tashar, Garage.
To menene za ka yi tunani idan ka taho Jabi Garage aka sauke ka daga ƙofa za ka shiga? Su waye za su fara taryanka?
Yan kamasho kenan.
Yan kamasho ne?
Yan kamasho koko eh to za a ce Yan tasha, to su ne yan tasha din ko yan kamasho?
Yan tasha ne ko? Yan tasha fassarar su yana da wahala.
Me ake ce yan tasha, eh, gaskiya.
Saboda kowanne da irin.
Eh, haka.
To idan ka je wata ƙasar ya ce ta ci gaba, haka za ka gani?
A gaskiya ba. Wasu hada rubutun abin nan ma ana rubuta sunan wanda aka zo.
To yadda wajen yake da tsarin wajen, Me ke haifar da shi shine ƙwararru.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwararru su suke haifar da wannan. Sannan da kuma wato gwamnati ta yadda cewa za a yi tsari wanda ya dace. Kuma tsarin an tashi a samo masu ilimi a wannan tsarin su tafiyar da wannan tsarin.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da muka rasa a Najeriya. Saboda hakan aka samu ƙwararru a wayannan fannin, aka kuma ba su dama su tafiyar da irin wannan ayyukan, babu shakka za mu gani a ƙar.
To, Dakta, bari ba Prof, bari mu dan baka dama ka sarara, idan muka dawo sai mu dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna shan ilimi da fashin baki dalla-dalla akan abin da ya shafi ita wannan jami'a ta sufuri, abin da ta kunsa, abin da za ta iya yi da kuma gudumawa ta ga tattalin arziki. Muna tare da Profesa Hussaini Tukur na jami'ar tsangayar ilimin jarida na Jami'ar Jihar Nasarawa da ke nan Keffi. A yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafi.
Ina 'yan Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tare ne da Farfesa Husaini Tukur, malami a Jami'ar Jihar Nasarawa da ke Keffi, kuma tsohon ɗan jarida, sannan mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wanda muke duba wannan maudu'i na tasiri ko alfanun jami'ar a sufuri a Najeriya. To Prof, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
Bahaushe kan ce sai an samu koko idan ba mai koya ba gwani. To dole sai an samu mai koya ake kaiwa ga kwarewa, har kake maganan kwararru wajen tafiyar da wannan ɓangare na sufuri. Shin ɗalibai ne makarantar za ta riƙa ɗauka kamar yadda muke gani wanda suke neman shiga jami'a, ko kuwa har da waɗannan ma'aikatu na sufuri na aviation na blue economy za su iya shigowa wannan jami'a domin su ƙara ƙwarewa akan aiki? Kamar akwai buƙatar ka yi mana fashin baki mu gane, kamar yadda mukan ga wannan jami'an nan ta Kuru da ke Jos, wanda take koyar da take horar da kusan kowane fanni na ƙwararren jami'i ne na tsaro, har ma duk dai zai je wannan jami'a koko wannan cibiya. Haka wannan jami'a take?
Wato ita Kuru, wato ana ɗaukan NIMS, ana ɗaukan mutane ne wanda za su yi tasiri wajen shugabancin ƙasa gaba ɗaya.
NIMS nake magana.
Ita ko wannan jami'a ce wanda za ta horar da ƙwararru a kan harkar sufuri. Kuma ita kamar jami'a take kowace jami'a. Ɗalibi ne zai nemi
gurbi.
Gurbin karatu a fannin da yake so. In ya cika ka'ida sai a ɗauke shi. Da zaran an ɗauke shi sai ya zauna ya yi wannan karatun. Karatun zango-zango ne. Akwai zango na farko mai shekara 4, akwai mai shekara 5, akwai wanda zai shekara 6 yana karatu kafin ya sauke karatun, ya je kuma wajen wasu ƙwararru su tabbatar da ƙwarewarsa, sannan ya ci abin nan. Wato a ƙasashe da dama akwai mukamai da dama a ma'aikatu na gwamnatin ƙasashen da kuma na 'yan kasuwa masu masana'antu da masu tafiyar da harkokin sufuri. To wannan ya sa idan ana buƙatar ƙwararre a wani fanni sai a turo shi ya zo ya karatu. Ya alal misali, kamar wata jami'a a Amerika, ina can Massachusetts ne, Institute of Technology tana da wani ɓangare wajen ɗalibai 46,000 take da shi.
A wannan ɓangaren?
A wani ɓangaren. Haka ma a China akwai wacce take da ɗalibai 20,000 da wani abu. Harkar kawai sufuri take. To wannan zai nuna maka ƙarfin sufuri. Misali, a Najeriya ba muna da ƙungiyoyi na tafiyar da sufuri ba? Akwai Road Transport Association na RTEAN. Akwai kuma road workers, waye waye waye. Wannan na direbobi ne, wannan kuma na masu motoci.
Haka sosai.
Kuma in ka dubi tashoshinmu, ai tasha gwamnati ce take kafa, amma sai ta yi watsi da tasha.
Eh sosai.
Hatta kuɗin haraji ba a iya samu, sai abin da aka rubuto aka ce wa gwamnati an samu.
Gashi.
Kuma su waɗannan da suke tafiyar da waɗannan tashoshin, ai su suke ba don ƙwarewa ba, saboda ni tsohon direba ne na shekara, wannan kuma ni mai motoci ne na shekaru kaza ina harkar sufuri. To kaga ai shi yasa tashoshin ake tafiyar da su a gargajiyance. Kuma wannan ƙungiyoyin, kowane direba yana ɗan ba da nasa gudunmawa kusan a kullum ko a wata. Idan dai ana so a samu ci gaba, sai gwamnati ta shigo. Wayannan ƙungiyoyi wajibi ne su samu ƙwararru wanda za su iya tafiyar da harkokin yau da kullum, a yi scheduling mutane, a yi scheduling motoci, a duba motocin, a tsara yadda tasha za ta kasance daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wani mota ta tashi, ana lura da ita har ta isa inda za ta. Harkar inshora, harkar abubuwa wanda suka shafi wannan. Ta yaya za a yi in ba su tura mutane sun ƙware ba?
Wato kana nufin kamar a Najeriya mukan ga tashar jirgin sama ko tashar ruwa tana da wannan tsari na gwamnati ta shigo, amma wannan saboda talakawa ke koko dai dambu ne in yayi yawa?
Ba dambu ba ne, saboda ita gwamnati da bazarwa take rawa ne.
Da talakawan.
To ai sai ta shiga cikin inda ya dace a inganta, a gyara saboda al'umma ta amfana. Ai yanzu idan da tashar Jabi da motocin da za su tashi Jabi zuwa Gombe, kana da kwanciyar hankali, za ka ɗau mota ne ka sha mai ka ɗau hanya? Ai za ka je can. To amma kaga tun da hankalinka bai kwanta da nan ba, da tsari da irin 'yan tasha da
Dole ka bi hanya mafi tsada ka sha mai ka kama.
To ka gani, kuma yanzu kaga akwai kamfanoni da dama da suka buɗe tafiyar da sufuri. Ko yanzu idan ka ɗau waya ka buga ka ce ina so in je Jos, za ka ga kamfanoni sun kai 10.
Sosai sosai.
Kuma za su gaya ma lokacin da ake samun motar, in gobe ne guda nawa ne ke tashi, ƙarfe 10, 11, 12, yaushe ne motar ƙarshe za ta tashi.
Ga farashi.
Ga farashi, ga yadda ma za ka biya kafin ka je. Ana iya gaya ma direban da hoton direban, duk za ka gani.
Duka sosai.
Da motar da cikinta.
Sosai.
To me ya kawo? Ai ilimi ne da tsari na ƙwarewa. To amma a wannan tashoshin akwai? Ai babu. Amma kaga kamar a yanzu kana so ka je Lagos, ai za ka buɗe wayar ka buga, ka duba wasu jirage ne, wani jirgi za ka shiga, yaushe zai tashi, nawa ne kuɗin, da abubuwa da dama. To duk irin wannan irin su ne suke sa ƙasa ta ƙware ta ci gaba. To irin wannan ilimin ake buƙata.
To wata rana a Najeriya za a waye gari a ga irin wannan tsari tunda an fara samun jami'a ta
Insha Allah, ai ba wannan fannin mu ma, duk wani fanni da muke da korafi a kai, in Allah da ai gaba ta fi baya yawa. Kuma za a zo a samu ci gaba a wuce wayannan wuraren.
Mu kalli wannan ɓangare ko wannan ma'aikata ta Ajaokuta, wanda za a iya cewa an yi watsi da ita tsawon shekaru, kuma ana maganan kere-kere. Shin akwai tasirin da in aka ci gaba da samun ƙwararru ko ɗaliban da ake yayewa za a iya tunkarar irin wannan kamfanoni har su yi tasiri a Najeriya?
Eh, wato akwai abubuwa guda biyu. Ita wannan jami'ar ba wai kere-kere na jiragen ƙasa Za ta mai da hankali.
za ta mai da hankali.
Akwai jami'o'i na sufuri ɗin wanda su sun ƙware ne akan ƙere-ƙeren motoci
ko jiragen sama
na sufuri. Amma ita wannan yadda ake gudanar da sufuri, tana da abubuwa na engineering ma, wato ilimin fasaha da ilimin kimiyya da wasu wannan ɓangarorin, da yadda za a shigar da su Harkar sufuri. To amma ba ta kai lokacin da za ta kama ƙere-ƙere ba.
Na gane, Na gane.
A maganar da kai na ita wannan kamfani ta Ajaokuta, kusan shekaru kusan 50 irin kuɗaɗe da aka zuba, laifin rashin samun irin wayannan abubuwa yana ga wato ya ɗoru ne akan 'yan Najeriya gaba ɗaya da shugabanni da muka samu tun farko. Idan ka lura, 'yan shekarun baya, duk wata gwamnati da ta zo za ta yi hankoro, ta yi yunƙuri wajen farfaɗo da wannan, amma daga ƙarshe sai labarin ya canza.
Sai a yi watsi da Ƙwarai kuwa.
Na farko, akwai kuɗaɗe masu yawa da ake buƙata, ba kowa ba ne zai iya rufe ido ya zuba wannan kuɗin. Akwai wutar lantarki da babu.
Babu, gaskiya.
Wannan ita ma kanta wannan ma'aikatar akwai inda suka yi ƙoƙari na samar da wutar lantarkin su, to har yanzu bai tabbata ba. Akwai matsaloli da dama da suka shafi wannan. Amma abin da zan iya cewa shine, idan da ita wannan masana'antar tana aiki, babu shakka ɗalibai da za su fito daga irin wannan wuraren za su samu gurabe da dama na wajen tafiyar da aiki. Yanzu wannan masana'antar ai gari guda ce. Shin ko ainihin transport, wato ina nufin zirga-zirga na mota, shiga da fita da tafiyar da harkokin wannan, ai idan aka samu ƙwararre daga wannan jami'ar ko ƙwararru daga nan, ai za su iya sarrafa tsarin transport a nan. Na biyu, ai wannan kamfanin suna siyo, za su siyo kayayyaki cikin ƙasa da wajen ƙasa na tafiyar da wannan masana'antar. Wasu kayayyakin kamata a ce an kawo su shekara ɗaya kafin abin amfani da su. A maganan da nake na logistic and supply. Idan aka samu ƙwararre daga nan, ai shi zai tsara wannan ya tafiyar ma kamfanin da yadda za a yi su samu tsari na sayen kayayyaki da za su zo a kan lokaci tun a buƙace su, da inda za a ajiye ba su lalace ba har a buƙata a sarrafa, sannan da yadda za a fitar da su daga masana'antar a kai su ko ina ma a duniya.
Na'am. Shi Farfesa Umar Adam Katsayel, wanda shine shugaban wannan jami'a, ya zo wannan tasha, mun tattauna da shi, ya faɗi manufofin jami'a da dokokin da aka kafa ta da makamantansu, da kuma shi kansa irin ƙwarewan da yake da ita. Kamar idan za ka yi magana akan ƙwararren mutum irin shi Farfesa Katsayel, akwai wasu abubuwa da ake ganin kamar na siyasa, wajen siyasantar da al'amura, watakila sai a rasa tagomashin da ko kuma irin gudumawar da za a iya samu wajen gudanar da wata cibiya ko jami'a irin wannan. Akwai kamar wasu shawarwarin da za ka ba wa gwamnatin tarayya ta yadda shi wannan shugaba zai samu tagomashin gudanar da wannan jami'a da yake sabuwa ce?
To, na farko dai ni ban taɓa ma haɗuwa da shi profesa ba. Amma bisa irin nazari da na yi, na gano cewa na farko mutum ne wanda yake yana da wato yana da, zan iya cewa wato
nazari da Zeal ko kamar sha'awar
sha'awar cewa a ga abubuwa ana tafiyar da su a ƙwarance. To yana da wannan, domin na gano cewa ya yi majalisar tarayya a matsayinsa na ɗan siyasa. Sannan kuma a lokacin da yake majalisar tarayya, shi ne ya kawo wani ƙuduri wanda aka samar da makarantar ƙwararru ta 'yan sanda ta Wudil a Kano.
Oh, to.
Wato aka kafa doka a mai da ita jami'a. To kaga wannan yana nuna irin soyayyarsa na ilimi da kuma ƙoƙarin a kafa wani abu wanda yake na ƙwarewa ne. Sannan na biyu, ina jin mutumin Katsina ne kuma mutumin Daura.
Eh, ɗan Katsina ne.
Saboda haka kaga tun da aka kai shi gida, aka ce ya zo ya riƙe amana a gida.
To za a ce faɗuwa ta zo.
Faɗuwa ce ta daidai da zama. Kuma tun da shi ne farkon shugaba na jami'ar, to ana sa ran zai aikin da zai sa ɗan ba wanda har wato shekaru masu zuwa masu yawa za a riƙa ambatonsa da alheri saboda abin da ya shirya. To amma babban shawarar da zan bashi na tafiyar da wannan jami'ar, kaga dai a taƙaice a Najeriya wannan abu shine na farko, a Afirka ma shine na farko.
Farko, gaskiya.
Akwai makarantu na gudanar da koyar da sana'o'i Wanda suka shafi sufuri. Akwai, muna da guda ɗaya a Zaria. Alal misali, duk ƙananan zango na karatu Institute of Transport ne.
IIT ne ko? Haka.
To muna da kuma wannan aviation ta ita ma ta Ta Zaria.
Ta Lagos. Ta Zaria, oh, akwai aviation a Zaria.
Duk a ma'aikata ɗaya suke. Muna da kuma ƙungiyoyi ga sunan RTEAN, wanda ina jin akwai wani Alhaji Mustapha Mai Takobi wanda yake riƙe da shugabancin wannan, kuma yana da ƙoƙari wajen tafiyar da harkokin wannan ƙungiya. Sannan akwai ƙungiyoyi da dama wanda suke da harkoki da sufurin jiragen sama, sufurin jiragen ƙasa, sufurin. To wayannan ƙungiyoyi ne da za a jawo hankalinsu, kuma jami'ar ita za ta yi ƙoƙari ta yi wannan. Kuma sannan da gwamnatocin jihohi. Yanzu ka je ma'aikatu a jihohi, za ka ga akwai duk ma'aikatar da take da motoci da yawa, za a ce akwai transport officer. Shin ya ƙwarance ko kuwa haka kawai da ka yake tafiyar da ayyukan? To kaga kenan muna buƙatar a samu mukamai na tafiyar da harkar sufuri wanda a ma'aikatu ma an san wannan ƙwararre ne, ga tsarin da zai tafiyar da. Kuma in ka duba a Najeriya, ai babu wata jiha da bata da kamfanin zirga-zirga na motoci akalla.
A babu.
Irin su Kano Line, Gombe Line, irin su
Haka sosai. Plateau Riders ga sunan.
To ga sunan. To shin ƙwararru ke tafiyar da aikin? Kuma ɗan bincike da muka yi, mun gano kusan kashi 80 na wannan kamfanonin ba sa cin riba.
Eh. Ana zuba tallafi ne kawai a ciki.
Bayan za a zuba, bayan tallafi ma, idan motocin suka yi ƙasa, wani gwamna na zuwa sai ya sake sayan wasu. Amma akwai wasu da suke nasara, kamar na Edo Line.
Yeah, Edo Line, sosai.
Kaga sun da ana samun nasara, yana nufin kenan gudanarwan ne baya tafiya daidai. Aka samu ƙwararru, aka sa ido, aka tsaya, aka bi doka da oda, za a yi nasara. Saboda haka duk waɗannan sai an jajjawo su, an nuna musu kuma sun yi amfani da irin wannan alherin da ya zo ga Najeriya, za a samu a tafiyar da harkokin kuma a samu nasara.
Misali da ka bayar da, ko da yake ban bari ka karasa ba.
Mu ci gaba.
Da ka ba da da tashar nan ta Jabi, wanda kusan hatta ita kanta din zaka iya ganin abin takaici, wanda a nan birnin tarayya wannan tasha take, amma ta aro ce ma, ba gwamnati ta ba da irin wannan. To kamar waɗannan ma duka suna ba da gudumawa wajen kashe gwiwar da kuma koma bayan waɗannan tashoshin sufuri na ƙasa na mota da ake yi a ƙasar nan.
To abin da zan iya cewa shine tsari ne na Najeriya wanda duk wanda ya zo ya karɓi shugabanci baya tunanin wato tabbatar da abin da aka yi a da an ɗora.
An ɗora.
Ban sani ba ko ka san tashar Kuka ta da a Kano. Ka san tashar Ƙofar Ruwa?
Eh, sosai.
To tasha ce muhimmiya, an gina ta ginanniya, an fitar da komai. A 1979 gwamnatin soja na wannan lokacin ta ba wa gwamnatin farar hula. Amma yanzu in ka shiga ba za ka taɓa zaton an taɓa yin wata tasha ta musamman mai kyau da tsare-tsare ba a Najeriya. To wannan tashar ita ce ta farko a Najeriya da aka gina, aka tsara ta da wuraren ƙananan motoci da manyan motoci da wajen makanikai da rumfunan sayar da kayayyaki. Amma yanzu ai in ba mai tarihin ba, ba zai iya gane haka.
Gaskiya ne.
Yanzu a Gombe ai
Yawwa, zan ce jihar Gombe ta ciri tuta saboda wannan continuity da kake magana daga gwamnatin baya aka faro kuma aka karasa.
Jihar Gombe, na shiga wannan tashar na gani. To yanzu wannan tashar kaga an fara dan yanka ma wasu dan waje da za su gina. Kaga ai tun kan ma gwamnatin ta gina ta tashi.
Ba a je ko ina ba.
To in ba tsayawa aka samu ƙwararru su tafiyar da aikin ba, aka ba su dama su tsaya su dajirce su tabbatar da abin da aka sa su su shi ake yi, kuma gwamnatocin su ba su goyon baya, to za a samu inda ma mota za ta tsaya, watakila mai teburin mai shayi ya zo ya kafa a nan waje ya lalace, daga nan kuma sai yadda Allah ya.
An ba da To a ƙarshe, Profesa, da yake lokaci ya fara hararan mu, mu kwankwasa kan ɗalibai wanda sau da yawa tukun su kansu masu neman gurbi, wannan jarabawar JAMB ɗin nan da ake, watakila dole sai an saka zaɓi na wannan jami'a a ciki kafin ɗalibi ya kai ga samu. Sannan za ka ba wa ɗalibai shawara ta yadda suke zaɓen Darussa da suke koyo a jami'o'i, wani za a ga ga inda ya kamata ya yi, sai ka ga kuma ga inda.
Wato Allah ne ya taimaka, yanzu JAMB ta gano wannan, ita ma ta warware matsalar. A da wato ɗalibi ake ba dama sai ya zaɓi
makarantar da
kwasa-kwasan da yake so yi da kuma makarantar da yake so yi. Akwai abin da ake kira subject combination. Misali, za ka karanta fannin aikin jarida. To a cikin abubuwan da ake buƙata, za a iya ce ma ana buƙatar Turanci, ana buƙatar wato English literature, sannan ana buƙatar ko tattalin arziki da lissafi da To sai a bar ɗalibi kawai ya je ya zaɓi.
Haka.
To in ya tashi zaɓa, watakila wanda sai da su za a baka dama ka shiga wannan ɓangare, ka nemi wannan ilimin, dama baka ɗauko shi tun farko ba. Ka je ka sa biology, ko ka je ka sa chemistry, ko ka je ka ɗauko accounting ka sa, ko wani course daban wanda su ba sa buƙata. To kaga kenan jami'ar ba ta ɗauke ka ba, za ta ɗauke su. To amma wannan karon, wannan shekarar An samu gyara.
an samu gyara.
Tun kafin ma ka cike fom ɗin an gaya ma in course kaza kake so duka a Najeriya. Idan misali pharmacy kake so ka yi, to fa ba za ka sa lissafi ba a jarrabawan JAMB da za ka yi. Za ka sa physics, chemistry, biology da English. Idan kuma kana so ka yi kaza, to ga course combination su za ka zaɓa. In likitanci kake so ka yi, in ƙwarewa kake so ka yi a fannin lantarki ko wani abu, duk irin wannan an tsara. Saboda haka ba za a samu matsaloli na wannan ba. Babbar matsala guda ɗaya wanda nake so gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta wato kawo ɗauki a ciki, domin matsala ce wanda yake ba yau ba, za ta shafi gaba.
To, kamar
A bana ɗaliban da suka yi jarrabawa ta shiga jami'a su miliyan 1 ne da dubu 900 da wani abu.
A gaskiya na ga Wajen miliyan 2.
To guraben da ke jami'o'i a Najeriya gaba ɗaya, wanda idan an ɗauka to ba su fi 300,000 ba.
gaba ɗaya,
To tambayar da za ka yi, sauran dubu ɗari, miliyan
miliyan 1 da wajen dubu 600,
ina za su je? Ina za su je?
Za su jira wata shekara.
Su ma wasu yaran da suka fito daga sakandare a haɗu, to za su koma miliyan nawa?
Gaskiya ne, haka za a yi ta.
To hatsarin da ke ciki, ka bar yara matasa masu wannan shekaru ba su da guraben karatu, matsala ne.
To wannan na nuna jami'o'in ne suka yi karanci?
Jami'o'in ne suka yi karanci. Sannan idan ka ɗau polytechnic gaba ɗayansu, su kuma ba sa iya ɗaukan 200,000. A ɗauka ma a cikin wancan raguwar miliyoyin za a cire 200,000 a kai wa polytechnic, nawa ne zai rage? Miliyan 1 da dubu 400. To ka ɗauka makarantun NCE su ma a ba su 200,000, an cire 200,000, zai rage miliyan 200,000.
1 da wani abu.
Sauran makarantun tarkace a ba su 200,000, nawa ya rage?
Saura miliyan 1.
Kaga hatsari ne a duk shekara a samu irin wannan, ana karuwa al'umma al'umma. To menene zai faru in wa'annan ba su da sana'a, ba su da aikin yi?
Sai ta'addanci.
To kaga irin wannan abin tsoro ne. Alal misali, a yanzu mutane nawa ne ke gama primary school? Ana maganar miliyan 50 zuwa 70. Sannan nawa ne guraben sakandare? Ba su kai miliyan 30 ba su kai miliyan 30 ba.
gama primary,
Nawa ake zabge a ƙasa? Sannan jami'ar gata. To kaga irin wannan al'amarin abin tsoro ne ga ƙasa. Saboda haka idan ba za su samu guraben karatu ba, to su samu guraben sana'a. To wannan ya kamata gwamnatoci su sa wannan a lissafin su, su sa ido.
su sa wannan a
Shi ya sa mahimmancin a ƙirƙiro da hanyoyi na ƙwarewa a sana'o'i da dama yake da mahimmanci a ƙasa mai tasowa irin Najeriya, saboda ya haɓaka tattalin arziki, ya rage rashin aikin yi, ya kuma rage talauci.
Masha Allah, Prof, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa. Allah ya sa waɗanda duka kuka saurare mu da gwamnatoci da shugabanni, kowa ya yi aiki da waɗannan shawarwari na farfesa akan waɗannan fannoni masu matuƙar tsada, waɗanda kuma suke da tasiri ba ma sai an faɗawa ɗan adam ba. Amma dai wannan kamar shimfiɗa ce wanda za ta kila iya zaburar da mu da shugabannin baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka.
Gode ƙwarai da gaske.
To madalla, masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin wanda muka tattauna akan tasiri ko alfanun jami'ar sufuri a Najeriya tare da Farfesa Hussaini Tukur, malami a jami'ar jihar Nasarawa da ke nan Keffi, kuma tsohon ɗan jarida sannan masanin tarihi, wanda muka kasance tare da shi. A madadinsa da kuma Mr. Suleiman Hassan da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson Marcus ya sada ni da ku. A madadin sashen Hausa na Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a mako na gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masu.